Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku dai, fatan kuna lafiya. Sannu mu da arzikin sake saduwa a cikin wannan bidiyo. To alhamdulillah dai, masha Allah, kowa ya sani dai an kammala minings na S Empire. Da fari an yi season 1, sanzo an zo an yi season 2. Sannan kuma kamar da suka alkawari suka ce ranar 18 ga wata kowa zai iya claiming ɗin abun da ya samu, sannan kuma ya tura shi zuwa exchanges. To hakan ya tabbata. Jiya sun buɗe deposit, wato jiya 18 kenan ga wata, yau kuma 19 ne. A yau da nake wannan bidiyon da 19 ne, ban samu ne bidiyon ba, amma yanzu nake so in muku bidiyon yanda kowa zai je tura tokens ɗinsa zuwa exchanger, sannan ya jira ranar 24 ga wata sai shiga kasuwa. To daga nan sai ka yi P2P, ka sai da abunka, ka samu yan canjin ka. Fatan mu dai Allah sa ya fito da farashi mai kyau. A dan uwa, da farko idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka taimaka ka danna subscribe. Sannan idan kuma dama ka yi subscribe, to ka yi like domin bidiyon ya yaɗu sosai, ya je inda ba na tunani, ba mu tunani, saboda wasu masu amfana da shi. Sannan kuma ka duba a description na wannan bidiyon, za ka ga link na WhatsApp group ɗinmu, sai ka yi joining domin samun wasu update update. Na gode sosai. To bari mu je dai nuna muku yadda kowa zai tura token ɗinsa zuwa exchanger ya sai da abunsa. To da fari da abun da za ka yi shine za ka je ka shiga cikin wato Telegram ɗinka. Yawa, bayan ya ka shiga ya buɗe maka, sai ka nemo S Empire ka buɗe shi. Yawa, bayan ka buɗe shi ya nuna maka wannan fiska. To ga jerin exchanges inda suka jera kenan wanda mutum zai iya kaiwa. Na ɗaya ga OKX, na biyu ga Bybit, na uku ga Bitget, na huɗu ga AB, na biyar ga on-chain airdrop. OKX, Bybit, Bitget, AB duka no gas fee, amma on-chain shi kuma za ka sa gas fee. Shi kuma dama sai bayan an yi launching an yi komai. Ga waɗanda wayoyinsu ba su buɗe wannan exchanger guda huɗu, za su yi amfani da wannan a Telegram. A cikin wannan exchanges ɗin, duk wanda ka zaɓa shine za ka yi amfani da shi. Amma ni yanzu zan muku misali ne, ba kuma zan muku misali ba, zan zaɓi a Bitget domin da ita zan yi amfani. Wato ga ta nan Bitget, ita zan zaɓa. Yauwa, bayan ka buɗe ta za su nuna maka, sorry, za su nuna maka guri kamar haka. Za su ce maka nan guri kamar za su ce maka, "Do you have a Bitget account?" Sai ka ce musu, "Yes, I have it." Sai ka taɓa gurin. Yauwa, to bayan ka taɓa gurin, ga abun da suke buƙata. Za ka je ka ɗauko Bitget UID naka, sai kuma ka je ka ɗauko wallet address na X, wato S Empire kenan. Shine abun da za ka yi. To yanzu zan yi minimize in je cikin Bitget ɗina in ɗauko UID, sannan sai in sake koma in ɗauko S Empire wallet address. Yauwa, Kamar yadda kuke gani, na buɗe Bitget ɗina. To ga guri nan, ɗigo guda fuɗu ne ma ko takwas ne zan ce, shi za ka taɓa. Yawa, bayan ka taɓa shi, ga wasu 'yan rubutu a nan a ƙasa da wannan manyan rubutu, sama da inda aka rubuta verify ɗin, za ga UID, su za ka taɓa. In ka taɓa shi kenan ka kofe su, sai ka za ka yi minimize, ka dawo cikin SM Empire ka, sai ka danna ka yi paste ɗinsu, misali kamar haka. Wato sannan sai nan inda aka sa deposit address na X, shi ma sai ka koma cikin Bitget ɗinka, sai ka dawo guri nan da aka rubuta asset, sai ka taɓa shi. Sai ka zo nan inda aka rubuta add funds, sai ka taɓa shi. Sai ka zo nan inda aka rubuta, sorry, nan inda aka rubuta deposit crypto, sai ka taɓa shi. Sai ka zo nan inda aka rubuta alamar search ɗin nan, sai ka searching, ka rubuta X. Wato kamar da kuke gani, gashi nan ya zo a sama, sai ka taɓa shi. Wato kamar da kuke gani, ga nan wallet address ɗin a nan kenan. Ga wurin nan inda nan gurin da gurin zaka taɓa ka yi copy ɗin wallet address ɗin kenan. Bayan ka yi copy, sai ka dawo cikin XMPie ka, sai ka paste. Arabu. Bayan ka paste, sai ga nan gurin da aka sa save and choose, shi za ka taɓa. Wato kamar da kuka gani yanzu dai gashi, ga abin da suka ce nan: "This method is chosen to withdraw tokens." Ma'ana dai a komai da komai da muka yi daidai. Ranar Allah kai mu ranar 24 ga wata za a yi listing. To mu a cikin Bitget za mu je mu samu wato tokens ɗinmu, sannan daga nan za mu tura, za mu sai da shi zuwa dala. Daga nan sai mu cire shi mu sai da shi mu P2P mai da shi kuɗin Najeriya. To dan uwa, wannan hanyar ce za ka bi ka yi P2P, ka tura tokens, ka yi claiming ɗin tokens ɗinka zuwa exchanges. To ga wanda ya ga dama shi kuma zai iya ɗaukan Bybit ko AB ko OKX ko kuma on-chain. Wannan shine ƙarshen bidiyon kenan. Idan kun ji daɗin sa, ku yi like, sannan ku yi share ɗinsa zuwa 'yan uwa domin su amfana. Nagode, nagode sosai.